To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa, da fatan za ku gafarce mu sakamakon wato wata tangarɗar na'ura da aka samu, amma zuwa yanzu an shawo kan wato matsalar. Barkamu da dawowa.
To madalla, barka dai wala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salatu. Saboda tangardar na'ura da muka dan samu, za mu dan so mu koma baya saboda ɗazu kana magana ba a jinka. Mu fara kallon, ko da yake tambayar tana nan, me za ka ce a?
So ni dai sunana Khuzaima Sheikh Ismail Idris, an haife ni a babban birnin jihar Plateau. A nan na tashi, a nan na fara komai nawa. Kuma kamar yadda na faɗa, na tashi da neman ilimi a gidanmu, domin gida ne na almajirai.
Na gida ne na ilimi.
Gida ne na karatu, musamman a wajen iyayenmu da kuma yayinmu. Daga nan muka shiga makarantu wanda su ne dai farkon asasi inda muka fara karatu. Na.
To ina ga kafin mu sake dawowa kan gwagwarmayar da kake yi na ilimi da sauransu har kawo yanzu a cikin da'awa, ko za a iya cewa kuna da yawa waɗanda kuka gaji malam ɗin a ɓangaren da'awa da yaɗa addini?
Shi da'awa ya ƙunshi kowa da kowa. Musamman mu a gidanmu galibi akwai yarmu wanda aka fi sani da Basma, wanda shahararriya ce ƙwarai wajen rubuce-rubuce. Wance a wannan nahiyar in ka ji duk mai suna Basma, galibi a wajenta aka kwaikwaya.
Oh,
To tana rubuce-rubuce wanda ita ta fara samun admission, bana mantawa, a nan University of Jos a Arabic department. To gaskiya kusan ta fi mu ma, mace ce amma ta fi mu ƙwazo wajen karatu da da'awan ma.
wajen da'awa ɗin
Tunda ita tana rubuce, tunda mace ce, sai dai ta rubuce-rubuce kur.
Haka ne, ba fitowa a
Yawwa, ba wai fitowa media kamar yadda mu muke fitowa maza ba, sabila da mun sha bamban ai da da su.
Haka ne Sosai kuwa.
To gaskiya akwai musamman ita Basma amma ƙwarai.
To amma za a ce kenan kamar ita ta sa ta sanya takalmarsa, koko dai tana kwatanta dai iya abin da za ta iya
Inda namiji ce ita babu kamanta gaskiya. Sabila da ko mu ma a wajenta mun yi karatu sosai abin da ya shafi Larabci da sauransu, sabila da tana da ƙwazo sosai. Mace ce wacce ake cewa kamar maza. In kun tuna Malik bin Anas, wato akwai ɗan shi idan ya zo mai tambaya ce, "Izhab ila ummika Salma wa Salha", ya ce je ka wajen mahaifiyarka Salma domin ta ɗan shi Abdurrahman, domin ta maka bayani. To ka gani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ishara zuwa ga matan shi, to haka ita ma. To kaga akwai mata sosai a harkan ƙwazo wajen neman ilimi da kuma karantar da ilimi. Magabata ma a cikin iyalansu mata an samu irin wayannan. To kaga wannan ba abun mamaki bane.
Sosai sosai kuwa.
Amma mu da muka zo daga baya kuma sai ya zama mu maza ne, mu kuma za mu iya fita domin mu yada da'awar.
Haka ne. To za a iya cewa dai an samu wanda ka san kamar duk lokacin da aka samu malami ya shuɗe, sai ka ji ana cewa har yanzu ba a samu kamarsa, ko wanda akwai yiwuwar cewa nan gaba a cikin zuriyarsa za a samu wanda zai iya kwatanta kwabo da kwabo abin da ya yi ko ma ya fi shi.
Eh to wannan ba alkawarin Allah bane a ce wai lallai in malami ya yi da'awa sai an samu mai da'awa a gindinsa, musamman ma abin da ya shafi tafarkin sunna. Sai dai Allah, wato akwai abubuwan da Allah yakan yi ikon shi a samu haka.
Na to.
Domin su dai abin da Allah ya ba su iko, manzon Allah ya musu umarni kuma shine su yi da'awar.
Na to.
In kun yi da'awar, to sa'an nan kuma wanda za su biyo bayan ku, sawa'un 'ya'yanku ne ko ba 'ya'yanku ba ne, su yi amfani da abu.
Gaskiya ne.
To akan samu cikin 100 akan samu 50 'ya'yansu su biyo bayan kafafuwansu. Duk da mu dai a fannin da'awa ta sunna galibi ba mu cika wannan abubuwan ba, mu ce wai dole sai a cikin gida an samu. In an samu fala bas, iyaka da iyaye sukan ba da tarbiyya, malamai wanda muka taso a cikin almajirai da sauransu.
Allah sarki.
To shauki da yake sa mutum, tunda ya taso da sakafan abun, sai ya zama kuma yana da son abun. To sai ka ga ka ce a'a, wani wai shi ma ya gaji mahaifinsa ko wani abun nan, amma shauki ne gaskiya. Sabanin sauran gidaje wanda ba na Ahlus sunna ba, wanda ka dace ko baka dace ba za ka yi gada.
Na gane. To mu kalli rayuwar malam da fafutukarsa, wadda dai za a iya cewa lokacin da ya fara wannan da'awa kana yaro ƙwarai da gaske, amma Me za ka iya ko waɗanne irin abubuwa kake tunawa game da irin ƙoƙarinsa wato wajen da'awa na ganin cewa mutane sun fahimci addini?
Eh to, kamar yadda ka faɗa, ya fara da'awa tun kafin ma in zo duniya.
Oh, to na.
Tun da akalla yanzu ana maganar tun 60s yana kira zuwa ga addini har iya zuwa ƙarshen rayuwarsa, 90s.
Lallai kuwa. Eh, haka ne.
Ka gani, kuma dama shi mai da'awa babban abu da yake jawo hankalin mutane su zama sun bi shi ko sun so shi shine muru'arsa, ɗabi'unsa.
To, kamar me? Oh, to ɗabi'u.
In ka tuna, Allah subhanahu wataala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa innaka la'ala khulqin azim."
Azim, haka ne.
Wato ɗabi'un mutum yakan sa kaga mutane suna son sa. To wato shi Sheikh, daga cikin mu'amalarsa ma zaka ji kana son sa. Na farko, mutum ne wanda yana da wasu ɗabi'u na gari. Wato ba na mantawa da yake inda muke zama akwai ƙabilun da ba ma ƙabilunmu ba, anguwanmu kenan. To akwai wata wacce ƙabila ce ta Ibo, ta zo ta fito garinsu, sai ta sauka a tasha a nan Jos, sai ta ɗauki shatan mota, sai ta ce lallai a kawo ta nan ƙofar gidan Sheikh Ismail Idris. To ita tana ƙasa da gidan shi ne. To da aka zo, ta ce ma direban lallai sai ya gangara da ita gidanta. Sai direba ya ce, "A nan kika ce in kawo ki." Sai suka fara rikici.
To na gane.
To ana wannan rikicin sai shi malamin ya fito. To da ya fito, me yake faruwa? A'a, ta ce ne ƙofar gidanka za a kawo ta, kuma yanzu ta ce in gangara da ita gidanta. Sai shi malamin ya ce, "Ka sauke mata kayanta." Da aka sauke mata kayanta, sai ya kira direbansa, ya ce, "Ka sa kayanta a motarsa." A mota
A mota na, eh, ka karasa
ka ta shiga, ka karasa da ita gidanta. To aka kai da gidanta, washe gari ya gata da mijinta. Shi miji ya ce, "Inda za a samu mutane biyu ko uku irin ka a duniya, da za a zauna lafiya." To wannan ɗabi'u ne wato wanda sai ya kai mutum ma ya karɓi addinin ba tare ma da ka mai da'awa ba, amma su biya da ɗabi'unka.
Halaye.
Tunda ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawanci ɗabi'u ya sa shi mutane sun fahimce shi.
Haka ne.
Sabila da kyawawan ɗabi'a sai ga mutum na son ka.
Eh, gaskiya ne.
To yana ɗaya daga cikin ɗabi'un Shek wanda wato ba kowa yake da wannan ɗabi'un ba.
Allah.
Sa'an nan kuma mutum ne yana da nishaɗi a wajen karatu. Ko da baka son karatu, idan yana in ka ga mu'amalarsa a fannin karatu, ka ji kana son karatu. Kusan mu abin da a gida mu ya ƙayatar da mu 'ya'ya muka zama muna son karatu, ba ya zo ya ce mana dole ku yi karatu ba, a'a, yanayin yadda yake karatun. Domin bana mantawa, akwai ɗan uwansa, muna kiransa sunan, ana kiran shi da Abdulhamid.
Kaninsa kenan?
Ƙaninsa ne.
Eh, na.
To mutum ne wanda yana da izza a karatu shi kan. Mutum ne wato wanda yake ji ya yi karatu sosai.
Eh, to na gane.
To kullum shi damuwarsa ya haɗa kanshi da ɗan uwansa.
Shi Malam, to.
To idan ya zo, akwai masallaci a cikin gida wanda ana rubutu haka a ga board ga komai. Idan ya zo sai ya rubuta, "Ana Abdulhamidu bahrul ilm."
To.
Ni ne Abdulhamidu, wato kogin ilimi.
To. A gidan malam.
A gidan malam. To wannan abubuwa ina gaya maka fa ba abu ba ne wanda zan ce kwanan nan kowa. To shi malamin idan ya zo, in ya ga rubutun shi, sai ya dariya, sai ya sa bayarwa ƙasa, ya ja layi, sai ya rubuta mai raddi. Shi kuma sai ya ce, to so da yawa kuma wani teku idan ya zo yana rufe koguna.
Yana rufe koguna ba da yawa.
To kaga yanayin yadda suke yi zai sa 'ya'yanmu sai su yi nishaɗi na wajen neman karatu da sauransu. Kuma mutum ne wanda wato idan ya zauna haka, mu dai duk wani suna na ɗan shi zaka ga sai ya waƙe sunan. Zai waƙe sunanka a cikin Larabci, ya waƙe sunanka, ya waƙe sunanka. Sai yasa duk wani wanda in duk masu sunayenmu nan duk an waƙe mana su. To kaga sai na sa mana shauƙi mu yi karatu. Kuma daga cikin tasiri da na samu na karatunsa akwai lokacin da na tafi Sudan karatu, na samu tasiri sosai. Wani abin sai in ga zuwa mun, idan ko da tambaya ne a fefa ko a baki malami tambaya, sai in ga tuno maganganunsa, sai in ba da amsa kuma. Yasa haka man kalmar ƙaumu, kaga ƙaum Ta ƙunshi maza ne ko mata ne duka. Wasu su ce maza ne gaba ɗaya, wasu ce wasu yagwa, wasu ce maza da mata, kalmar qaumu duk ta shafa.
wata jama'a dai ake
To akwai wani malamin mu da ya shigo lokacin mun fara karatu kenan, muna ajin farko, sai yake ce mana, to wannan kalma ta qaum ɗin nan, Balarabe ne, ta shafi maza ne koko hadda mata? In ka ce ta shafi maza, dole ka kawo mai hujja ai. In ka ce ta shafi maza da mata, dole ka kawo mai hujja.
Kawo masa Hujja, to.
To sai na ɗaga hannu na ce, ni fa kalmar qaum ɗin nan fa bata shafi maza da mata ba. Kalma ce ta maza.
Maza kawai.
Eh, sai ke tambaya na, to me dalilin ka? Sai na kawo mai wannan baitin na Zuhail. To ni a bakin malam nake jin baitin: A qaumun am nisa'u, fa in kana nisa'u muhabbi'atun fa hukka li kulli mursanatin hida'u. Lokacin da yake Zuhail yake raddi ma wasu, yake cewa shin ku mazaje ne ko mataye ne? To kaga da ya ce a qaumun am nisa'u, kaga ya ce a qaumun, shin ku mazaje ne, ya kira mazaje da qaumun.
Ko mata.
Sa'an nan kuma niswa matan kuma sai keɓance su daban da sunansu. To kaga a nan wajen sai ya zama kalmar qaumu ta shafi maza ne khasatan. Ina gama wannan abun sai malamin ya ce, min aina tasma hadhihi kalam ya walad? Aina ka ji wannan maganan ya walad? Ya ce hadha qawlu Zuhail. Sai na ce min abi, na ce daga ubana na ji wannan magana. Sai ya ce min, amma kai ka fito gidan karatu ne.
Allah sarki, eh. Wato kamar irin waɗannan su mawaƙa tun a lokacin Larabawa ma akan aza su akan wani harsashe na kamar anan zaka ga an ce ai Shata ya taɓa faɗin wata kalma a cikin waƙarsa ko ɗan ƙwairo.
Eh, wannan ɗabi'a ce ta Larabawa ai, nishaɗi. Su Larabawa mutane ne masu nishaɗi, kuma mutane ne wanda suke ji da kalmar Larabcin, kamar ta zama musu in suna gadara da ita ma iya magana da ita. Shi yasa zaka ga duk Qur'ani zaka ga ana cewa daga cikin mu'ujizanta shine suna gadara da Larabci, sai Allah ya kawo musu abin da ya gagara Larabci. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da akwai trade fair, kasuwar Ukaza, lokacin duk wani mai da'awa nan yake zuwa.
Eh, haka ne sosai.
Kowane mai tallata wani abubuwansa, bori ne, menene, zai je wajen. To da manzon Allah ya zo da Qur'ani, sai je ka zo Ukaza, sai fara karanta Qur'ani. To sai suka ji abin daban, an zo da wani abu kuma wanda ya gagari.
Gashi dai Larabci ne.
Gashi Larabci ne amma ya gagari kowa. Haka ne, gashi Larabci ne amma ya gagari kowa. To sai ya zama abin ya zama kowa na son wannan mutumin ya iya magana.
Allah akbar.
Inda shi Qur'ani ko da zaga ga ji rudud na malamai, zaka ga gaba ɗaya ana yi ne akan iya magana. Kamar maganan su Ibn Ziba'ara da yake cewa Muhammad ya zo yana karanta muku inna kuma mata abudu da min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ya ce kuna ji Muhammad yana karanta muku wannan maganan cewa da ku da abin da kuke bauta ma za ku shiga wuta. To da me yasa ba ku mai raddi ba, da ba ku ce mai Annabi Isa shi ma zai shiga wuta da abin da ake bauta mai, Uzairu zai shiga wuta da abin da ake bauta mai? To shine Imam al-Qurtubi ya mai raddi guda, a yayi magana guda, ya ce to wato su suna jin tunkawo sun yi iya Larabci, ya ce amma inda sun hukunta Larabcin su da wannan abin bai shafa ba, tunda an ce ma ne ba man ba, tunda kaga man lil uqala'i ne amma ma li ghairi uqala'i, ana magana ne da masu hankali. To amma Uzairu da abin da ake bauta ma bunkuna ne, kaga gunki kuma ba shi da hankali. To galibi suna tunkaho da Larabcin, to sai zama Larabcin ya zama kamar wani abu ne wanda wato a jahiliya suna juya shi ma suna waƙe da shi.
Eh, na gane.
Tun kafin zuwan Musulunci.
To kamar shi wannan, ya zaka kwatanta irin kaifi ko zurfin Larabcin malam? Shi ma ya fita irin ƙasashen Larabawa kamar Saudiya ko Sudan ko ina ko a ina? Zaka kwatanta mana yadda ya kwankwaɗi wannan Larabci da ake ganin ya yi fice a ciki.
Wato na farko akwai baiwa ma, sabila da na farko tukunna gidan da ya tashi gida ne na karatu.
Eh, haka ne.
Kuma sannan ka san ƙwaƙwalwa na mutum wanda mai yake mafulata ne.
Haka ne.
Don irin baiwarsa, ni da yadda nake gwadantawa gaskiya ba irin tamu ba ne a yau. Domin mutane ne wanda a lokacin da suke karatu, in suka ɗau littafi da su yi karatu, ko da daddare ne, da sa kafarsu a ruwa da bokiti, a cikin bokiti.
Kar ma bacci ya
Kan bacci ya ma ɗauke su suna karatu. Kuma.
Kuma ba wani abin da suke in ban da karatun, sai zama a cikin lokaci guda ilimi mai yawa sun same sa. Kuma ko da a nan Najeriya ne, sun yi karatu a hannun Larabawa, misali 'yan Sudan da wasu kuma wani wasu 'yan ƙasashe, misali CSA, SSA ne ko menene, wata makaranta a Kano. Kaga Larabawa ne lokacin suke karantarwa. To kuma yayi wannan makarantar. Gani? To a wannan lokacin akwai wani abu kuma da yake yi wanda kafin ya shiga harkar da'awa sai yi ta, shine me ake kiran shi ne ma, sunan ya kwanta mun. Wato wani salo ne kafin ya fara da'awa, sanda ya zagaye malaman ƙasar nan, zai je zauren ka da nufin ya zo, zai je zaure ko malamai na ya samu malamai na zaure ko na sarari. Idan yana jin labarin ka, zai je da suna ya zo ɗaukan karatu. Zai ji ina ka tsaya a karatu, in kai malamin ne, sai ya rubuta, sai ya wuce, sai ya yi gaba, sai ya je zaure. Sanda ya zagaye kusan malaman ƙasar nan.
Wannan duk kafin Izala kenan kake?
Wannan kafin Izala ne. Wannan ai rayuwar shi ce ta marar shababiya insha, wato lokacin da yake da ƙarfi a jiki, yake yarintarsa.
Da
To sanda ya zagaye maluman, to kaga ma'ana sanda ya san maluman kafin ya fara da'awa, kuma kamar ya fahimci karatun maluman kasan tukunna kafin ya fito ya tunkare su. Sabila da kasan wani sa'in kafin ka tunkari mutum akan abin da yake kira da shi, ka san zurfin iliminsa.
Tabbas.
Shi yasa ko da ya fito ai bai tsoron kowa, don yana zaune malamai za su zo muƙabala da shi, kuma duk abin da yake faɗa bai shakkan a kawo mai kowa, zai tunkari kowa. Yanzu kaga kaman ya zo Jos, kafin ya koma Jos, sanda ya zo Jos ba don komai bai, yana jin labarin wani malami ana ce mai Ahmadu Arabi.
To, Ahmadu Arabi.
Ahmadu Arabi asalin shi mutumin Gombe ne, amma a Jos yake, alkali ne, babban malami ne sosai.
Ai su ma gidan ilimi ne ma gidan nasu.
To shi malam Lokacin yana Kano, to yana jin labarin shi, sai biyo Zaria, sai yi Jos wajen shi.
sosai.
Sabila shi ɗabi'ar malam, idan ya ji labarin malami to bai bacci sai ya ji ya gan shi.
Ko a ina ne?
Ko a ina yake. To ya tashi ya je har Jos. Da ya je Jos, ha.
Lokacin a Kaduna yake da zama?
A lokacin yana Kano ma.
Yana Kano, oh, to.
Lokacin yana Kano, bai ma dawo Kaduna ba. Kaga wannan labarin ba Ba na yanzu bane.
Eh, ba na yanzu bane.
Da ya je Jos din, sai iske ɗalibai ana zaune, sai ce ya zo wajen wane ne. Sai aka ce yana sama, ba zai sauko ba sai a zahar. Ya ce sai yagi takarda, sai rubuta mai da Larabci: "Ila fadilatu Sheikh Ahmad Arabi, ma ji'tu illa a madadin ya sa Ahmad, sunan shi Ahmad ne, ya sa Muhammad. Ya ce ma ji'tu illa azuraka faqat. Ya ce ban zo ba sai dai in ziyarce ka kadai, ni ne wane wane wane. Sai aika takardar. To sai malamin ya sauko.
To, tun lokacin saukowarsa ba.
Da ya sauko sai daga takardar ya ce: "Man ladhi kataba alayya hadhihi alwaraqa? Wa ya rubuta mu wannan takardar?" Sai ce ana. Sai ce anta mukhti. Ya ce kai mai kuskure ne. Ya ce ismi Ahmad laisu Muhammad. Ya ce sunana Ahmad ne amma ba Muhammad ba. Sai mala ya ce mai la da'iya ila al-khata, al-ismani li musamma wahid. Ya ce kada ka kira kuskure a nan wajen, sabila da duk sunan na mutum ɗaya ne.
Da Ahmad din da
Da Ahmad din da Muhammad ɗin.
Muhammad, tabbas.
Shi malam ya ce abin da yasa ya mai magana a wajen, ya ce sabila da ya ce ya yi kuskure, ya ce shi yasa ya nuna mai rashin kuskuren shi, sabila da sunan din na mutum ɗaya ne. Ya ce da ya amsa mai da cewa kurin sunana Muhammad ne ba Ahmad ba, ya ce da shi kenan. Amma ya ce mai kai kuskure, to sai abin ya bata mara. Ya ce to ai sunan na mutum ɗaya ne. Ya ce babu wani kuskure a nan wajen. To sai fahimci ma Fulatani ne, ya suka juya harce zuwa Fulatanci.
Lalle.
To kaga nishaɗi na malamai, wato ɗabi'unsa yana sa ka kai karatu.
Sosai.
Sabila da mutum ne mai son karatu, kana zaune zai janyo maka tambaya, ko da Larabci ko da wani abu ne, ya ce maka me ka fahimta akan kaza, me ka fahimta akan kaza.
Har 'ya'yansa ma yana
Har 'ya'yansa. Yanzu in ka duba mu duk tun kafin mu kai wannan mustawa in akwai littattafai da shi ya ba mu kyauta. Idan ya karanta haka ya ga ya dace da mu, ya ba mu, ya ce je ka karanta wannan littafi haka kaza kaza. Kuma shi da ma in kana ɗalibin shi kai karatu, zai baka kyautar littafin sa ka tafi da shi. Je kai. To irin wa'annan abubuwan su kamar su Ibn Khaldun, su waye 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 waye, su Antar, duk wa'annan mawaƙan jahiliya ɗin duk a wajen shi muka iske wa'annan abubuwa.
To sai ya zama duk kafin mu shiga harka ta ilimi ta syllabus, sai ya zama duk mun san irin wayannan abubuwa. Sabila da gaskiya irin malami irin malam wato zai yi wahala, kuma tun da yake fitowa ya munakashi tattaunawa da sauran abokan hamayyarsa, Allah bai taba kaskantar da shi ko kuma ya sa bai ci nasara a kansa ba. Sabila da wato na farko akwai ikhlasi, mutum ne mai yin abu tsakanin da Allah dan Allah, kuma damuwar shi a fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin yanayin da'awan Sheikh rahimahullah.
Sarki. To kamar akwai wani rubutu da na ga ka taɓa yi a shafinka na Facebook inda kake maganar sun taɓa haɗuwa da wani a irin wannan dai munakasha ɗin da wani babban malamin Tijjaniya a nan Jos, wanda yake tambaya su cewa shi Ismaila ne ko Ismailu ne ko?
Kwarai, wannan tattaunawa shi da Sheikh na Bakura.
Oh,
Shi na Bakura malami ne, amma a wannan lokacin ma ba yaro bane, dan ya haura shekara 100. Kuma makaho ne. Makaho ne. Kuma ya fahimci larabci yadda baka tsammani. To amma sabila da makantan shi yana zaune ne waje ɗaya, amma asalin shi mutumin Zamfara ne, amma a Bukur nan jihar Plateau yake zama.
Haka, Bakura ai gari.
To yana jin labarin malamin sai yana so ya ga malamin ma shi. Ka duba fa lokacin fa yawanci wanda ba sa tafarki suna gudun malamin, amma shi sai yana so ya ga malamin Sabila da irin maganganun shi da yake ji.
tunkare.
Tun da ka san ɗaliban larabci idan suka ji ɗalibi ko malami irinsu suna ƙoƙari su so su ma su gan shi.
Eh, gaskiya ne.
To Allah ji kan Alhaji Musa Mai Gandu, sai ya ɗauko shi daga Bukuɗin ya kawo shi cikin garin Jos, nan gidan malam. To shi kuma na Bakura yana zuwa, farkon abin da ya fara kafin ya gaisa da malam, da aka ce mai ga malam, sai ya ce, "To sunanka Ismaila ne ko Ismailu ko Ismaili?" Sai malam ya ce, "Ni Ismaila ne kuma ni Ismailu ne, amma ba zan taba zama Ismaili ba." Sai ya riƙe hannun malam ya rungume shi ya ce, "Lallai zan iya magana da kai." Wato kamar yayi wani shimfiɗa ya gane cewa zan tattauna da wannan bai hira mai, amma interview mu ga zan iya zama ma da shi.
Yayi haka, oh. Kar ma ya bata min lokaci.
To wannan dalili yasa suka sa rana akan za a zauna zaman muƙabala a garin Bukur, wanda kuma an yi shi. Kuma da aka yi shi, galibi gaskiya nasarar da aka samu a wajen tana da yawa, sabila da shi kanshi malamin yana faɗa.
Allah sarki.
Sabila da galibi malamai wanda ba kan tafarkin sunna ba, sanda suka ce samu Shek na Bakura, suka ce mai dan me ya zauna da wannan mutumin ko kuma wannan sojan, sabila da lokacin ma soja.
Yana soja.
Suka ce, "Dan me ka zauna da wannan sojan?" To sai yake cewa, "To ni ina malami kuma, amma kuma a ce wani," shi na Bakura yake faɗa, ya ce, "Ina malami, a ce wanda ba malami ba zai ce min da wane ya kamata in zauna." To kaji wannan shine ina ga abin da ka gani na rubuta kenan, ina rubuta su da yawa.
Na to za mu dan numfasa, mu dan je hutun takaitaccen lokaci ko na rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu sake kallon waɗansu bangarori.
To masu kallon mu, kuɗin dakace mu, idan mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Barkanmu da dawowa.
To barka dai, barka dai da yawa yawa. To a muna ta kana ta mana bayanai akan shi wannan bujimi ko fitaccen malami wanda a yau kusan miliyoyin al'umma suke cin gajiyar wato wasu fa'idoji daga iliminsa da kuma da'awar da ya shimfiɗa a Najeriya, wanda ba mu da isasshen lokacin da za mu iya tattauna rayuwarsa baki ɗaya. To amma a game da da'awa ɗin dai har ila yau, daga ya za ka bambanta da'awarsa kafin kafa Izala da kuma bayan kafa Izala, duk da ka yi maganan kuma ɗazu cewa shi mutum ne mai sauƙin hali, a lokaci guda kuma suna ganin mutum ne mai tsatsauran ra'ayi da ba a taɓa ma yin irinsa ba wajen tsaure ra'ayi.
Gaskiya Wato ɗabi'unsa kafin ya a zo mutane su fahimci sunna, gaskiya ɗabi'u ne a wannan lokacin, tunda ma'aikaci ne ai.
Eh, na.
Tunda da uniform ne. Galibi zai je da'awa da baya zuwa ma da uniform wani sai, sabila da hikimar shine so da yawa za a inga amfani da cewa yana amfani da uniform yana zuwa razana mutane.
Oh, na.
To amma idan kuka kawo ƙarin shi ko ce wani soja ya zo ya ce sai an fahimci kaza ko a kaza kaza, to manyan sojojin da suka san ka'idan aiki su ce da uniform ya je ko da mufti?
Ai bai sa
Ya ce a da kayan gida ya je, sai su ce ai dan uwanku ne civilian ne.
Inda ya sa.
To sai wannan abin ya kare shi.
Ah,
Ko da sai dai mutane da yake sun san sojan ne sai su zo baya baya da shi haka. To yawanci to a wannan lokacin abin da ya fi yi, ya fi yin mukabaloli da ziyara da irin zuwa abubuwa da kuma yawon da'awan ma yana yin, amma kuma yadda yake yin a lokacin tabbas akwai zafi, sabida da baka raba soja da ɗumi.
Eh, da sosai kuwa, an ce akwai allura.
To amma zafin da yake yi sai zama zafi ne wanda zarful zaman da zarful makan, ko ina da irin magana da yaren da zaka kawo musu, sabila da a can wajen yayi zafi, a nan wajen yayi sanyi. Wato zai wuya ka samu mutum mai uslubi na da'awa irinsa a wannan lokacin zamanin namu, sabila da akwai inda ya kamata yayi zafi, akwai inda ya kamata yayi sanyi.
Kuma yakan yi haka.
Yanzu duk zafin sannan in ya zauna yana tattauna da kai, kuma duk abu da zaka mai za ga yana gudun bacin rai, saɓanin yadda za ga almajiran ilimi yau in suna tattauna da wani dan uwansu, za ga mutum ya ce ni ba zan tattauna da kai ba, kai yaro, ko kuma a ni in ka zage ni, ni ma zan zage ka.
Eh, shi duk ba wannan.
A shi ba ruwan shi, shi damuwan shi ƙoƙarin shi yuqimu alaihimul hujja, shi damuwan shi ya tsayar da maka da ya tsayar musu da hujjoji. Kurin damuwansu ya ga ina ka dosa. Kuma shi daga cikin hikimarsa na wajen tattaunawa, duk hujjan da zaka kama ya riga ya hangi abin.
To ya yi risa abin da ake cewa
Already ma ya ga littafi, ya karanci littafin, duk abin da zaka mai hujja da shi ya riga ya kai idan shi ya kai wajen. Ka ce zaka kafa mai hujja da wani littafi, to zai kawo maka kuma abin da ya warware wannan hujja a wani littafi. Sai zama su karatun wato da suka yi nasu, kamar yadda na gaya maka, akwai baiwa daki daki suka yi, amma mu yau yawanci karatun mun tsallake ne kuma, sabila da akwai abin da idan an zo mana mu tattauna da shi ba mu da yadda za mu yi mu warware shi, sabila da ko ba mu san abin ba, ko ba mu san adadin mutane da suka yi magana akan wannan abin ba.
Gaskiya ne.
An fahimta? Yanzu kamar wani da yake kama hujja cikin tafsirul Ibn Kasir da wani salati, to da ya gano mutum yana so ya kafa mai hujja da wannan salatin ne, sai saurayi mai da shi Sunan wal Mubtadi'at, wani littafi, ya ce to in ka je akwai babi guda da yake nuna bid'o'i na salatai da aka dangana da Annabi. Ya ce ya kawo wannan salatin, ya ce lam yurwa min adin min a'immatul muslim, ya ce wannan hadisin ba wani daga cikin a'imma na addini da ya rawaito wannan hadisin. Kaga ya riga ya warware shi, shi yana can ya tafi, amma shi kuma ya komar da shi wani littafi, ya ce to wannan hadisin, ai wannan salatin gashi can a wancan littafin ya warware shi.
Wato duk wanda ya dace a yi wasan jifa.
To sai ya zama wato ya samu lokaci ya yi karatu kafin ya shiga aiki. Sai zama wasu suna mamaki ma ya aka yi Yana soja, amma wannan karatun a ina ya same shi? Shi kuma ya riga ya gama karatun shi kafin ya shiga soja. Sai ya zama kurin sojan ya shiga ne kurin sabila da ɗaukaka addini kurin da kuma yin aiki da addini, domin wato gaskiya ɗabi'unsa, wato abin da ya zo ya rayu ne domin ya taimaki addini kaɗai, abin da ina ga Allah ma ya hore mai, kuma Allah ya bashi wannan baiwan. Kurin ya yi aiki ma addini ya tafi, domin irin jin daɗi na rayuwa nan duk bai ji ba. Lokacin da ya kamata ya samu hutu, sai kuma ciwo irin diabetes da asma da waye suna damunsa. To ya zama ƙarshen rayuwarsa dai still jinyaye.
Allah sarki.
To kaga irin wa'annan ayyuka gaskiya a da'awa. To daga baya da aka zo aka kafa ƙungiya kuma ai komai ya sauƙi kenan, tunda jama'a sun fahimta har an zo sun taru.
Sosai sosai kuwa.
To taruwan sannan kuma ai fahimta ne ya kawo su, sai zama wahala ta ƙare.
Allah sarki.
Shi dai shi ya san iyaka wahalar da ya sha, inda zai je can a jefe shi, a'a a kama shi, sojojin ma yan uwan shi ma su kama shi su kulle shi.
To an yi ta yi masa haka?
An yi ta mai haka. Za a gurfanar da shi a kotu na sojoji, tsayar da shi akan me ka je ka faɗa, da shin ka je wajen da kaki ko ba da kaki ka je wajen ba.
Sun ce ka zage su ko ka
Yanzu ga lokacin da zai yi transfer daga Kwantagora zuwa Jos, da za a mai transfer, kafin ya zo Jos an ba da signal. Sabila da akwai Colonel Alhassan, Allah ya ji kanshi, an riga an gaya mai magana malam. To amma shi kuma Colonel Alhassan sai Allah ya taimake shi, mutum ne mai son addini kuma. Malam ina isowa ya ce an ce in yi hankali da kai, ko tafiya mutum yayi zaka ce ba haka ba. Ya ce ah to Allah bai ce la tamshi fil ardi marhaba marhaba. To kaga sai ya kawo aya, ya ce oh ƙwarai ne. To daga nan kuma sai zama yana son malamin ma tukunna, shi ma Colonel Alhassan. To yanzu sai zama transfer shi zuwa Jos, yawanci sai zama duk wani soja ya san da zuwan shi Jos, sabila da sun san shi tun yana Ibadan. To da ya je Kwantagora yana patrol hour ma sojoji. To da zai zo Jos kuma sai ya zama signal, duk yawancin manyan sojoji sun sani, har manyan sojoji kamar su Shagaya.
Eh, Janar Shagaya.
Yawwa, su Shagaya, Dogon Yaro, duk da yake yan Plateau ne, duk sun san da zuwan shi nan garin Jos.
Saboda an ba da signal.
Sun riga an ba da signal din. To amma abin da yasa aka kai shi Jos, sabida da an ce ba garin musulmai ba ne, ba yadda ma zai yi da'awa. To wa zai ma ba musulmai ba?
Wato kamar wani horo ne ma.
Eh, horo ne a kai shi inda ba musulmai ma. To yau ka duba dai ƙwaryar Jos kuma ba ma musulman, su ne aglabiyan.
Eh, lalle.
Tunda ana samun dan majalisa, a samu ciyaman a ƙwaryar Jos.
Eh, haka ne. To a farko kamar idan aka kwatanta ka ko aka gabatar da kai ko sadda ka shiga wani taro aka ce ga ɗan gidan Sheikh Sama'ila Idris, ya kake ji a ranka?
Eh to ina jin daɗi. Wato akwai wani abu da in ka fahimta guda ɗaya, kowa yana so a danganta shi da mutumin kirki.
Haka ne, gaskiya.
To in ka danganta ni zuwa gare shi, ni ya fi mun komai akan ka ɗauko wani matsayi ko a ƙungiyance ka bani. Sabida danganta ni da shi ɗin ya promoting ina komai.
Allah sarki.
To sabida da a danganta ka da mutumin ko na banza, yana son mutumin kirki.
Haka ne.
To wadantana kuma a ce wannan shi ya haife ka, kakan so mutum dan ya haife ka. Amma ni gaskiya akalla na so shi bayan mahaifina ne, kuma na so shi sabila da addini. Wato mutum ne wanda bai taba jin daɗin rayuwarsa ba sabila da kurin ɗaukaka addini, kuma addinin ne a gabansa kurin.
Allah sarki.
To kuma cikin 'ya'yansa akwai wanda ya kama kafar abin da ya yi ya zama kamar shi a cikin 'ya'yansa yanzu?
Shine magana ma da muka fara yi tun farko in ai. Gaskiya wacce ta nemi ta kama kafar shi kuma Allah bai mata dogon rayuwa ba, kusan tana wajen shekaru 50 ta rasu, ita ce Basma.
Oh, ta rasu ne?
Eh, ta rasu. To ita karatun shi ta ɗauka, amma ita mace ce, dole tana da limit na karatu.
Eh, haka ne, gaskiya.
Ba za ta fita ta yi da'awa ba. To shi yasa ta dage tana ta rubuce rubuce kurin, ita tana ta rubuce rubuce.
To ita ce babba gaba ɗaya?
Eh, ita ce babban mu haka. Ita ce babban mu. A akwai babba, yawanci yayinta sun riga ta ma rasuwa.
Oh, Allah sarki.
To yawanci sai zama ita rubutu ta fi ba da ƙarfi a kan shi, sai karatu kuma a inda take a gida da sauransu, don da rubutun ne zai iya fitowa cikin al'umma. Amma ita sabila da sani mahaifinta ba za ta fito ta yi da'awa ba.
Eh, haka ne. Kana cikin 'ya'yansa da ake cewa kuna matuƙar kama da shi sosai, da an gan shi ko da an ganka an ga shi malam kuma Bafulatani sosai. Kana jin Fulatanci?
Ina ji bana.
Ina jin Fulatanci sabila da ni a rayuwata ai a dai gida bai taba mun Hausa ba.
Oh.
Baya mana Hausa.
Baya Hausa cikin gida.
Wannan yaren Hausa da muka ji a waje muka ji.
Daga Fulatanci sai Larabci.
Daga Fulatanci. Sai dai in kai ka ki Fulatancin, sai yiwu tunda a gidan mu akwai wanda zaka sun ƙi Fulatancin, sun koma sun ba da ƙarfi a Hausa sabila da community inda ka taso da sauransu.
Haka Tasirin inda.
To amma shi dai ya riga ya nashi, tunda shi baya Hausa, shi dai ba zai maka Hausan ba a cikin gida dai.
Sai dai a waje. In ya ta kama, To kai kana da'awa da Fulatanci kamar yadda ake jin yana shi zai yi Turanci, ya yi Larabci, ya yi Hausa, ya yi Fulatanci?
Sai dai yayi a waje da sauransu. A'a, ni ban taɓa da'awa da wani yare ba in ban da Hausa. Sai dai lokacin da nake makaranta mukan yi khutubat da Larabci. Amma har yanzu ban kai cin da zan ɗau Fulatanci, sabila da wato yin da'awa da Fulatanci da shi yake yayi karatu da harshen Fulatanci ne. Sai yasa duk wanda ya taso zai karantar da harshen Fulatanci a yau, to zaka samu bashi da a yanzu zai yi wa'azi da harshen Fulatanci, zaka samu bashi da sakafan abin, saƙon baya isa.
Eh, saboda ba da wata
Sabila da bai yi karatu da yaren ba.
Na'am.
Shi kuma malam ta inda ya same shi, yawanci lokacin da nake makaranta mutane da yawa suna zuwa sun ba su karatuttukan shi da Fulatanci ba don komai ba, sabila da shi karatun yayi da harshen, ya san yadda zai yi su muktasar ɗin nan da ya karance su da harshen Fulatanci. To shi yana iya idda saƙon, sabila da sai ya zama waɗanda suke Senegal da su Burkina Faso Fulani ya zama suna son suna bin karatuttukan shi da Fulatanci ba don komai ba, sabila da saƙon na isa.
irin su Mali,
Amma wanda Fulatancin jin shi kurin yake ce zai wa'azi da shi, to haka samu saƙon baya isa. Ko a baki ma in yana Fulatancin zaka ji abin na bashi wahala.
akwai Gargada.
Yanzu akwai kaset da ya guda akan tauhidi haka, kusan ne kusan kaset radio guda huɗu, wanda insha Allah nan gaba zan sashi a ma YouTube sosai.
Na'am, da Fulatanci.
Sabila yagwa da Fulatanci ne. To kaga shi karatu yayi da harshen Fulatanci, shi yasa saƙon wato ya isa. Amma ni har yanzu ban isa wannan sai ba, dan ni ban yi karatu da harshen Fulatanci ba. Sai dai ina dai ƙoƙari sabila da ina mutaba'arsa, ina ƙoƙari dai in kwatanta. Amma ba zai yi ba tun da ni shi tasowar shi daga baya fahimci ya ji Hausa ai.
Na. To akramakallahu, ka koro mun koro in ce bayani akan marigayi Sheikh Sama'ila Idris, amma lokaci ya mana halinsa. Ya kamata ko da duka Allah ya sake bamu nasara ka sake shigowa Abuja, za mu so ka sake shigowa wannan zaure domin mu tattauna kuma akan waɗansu batutuwan
Muna godiya
Insha Allah, insha Allah.
daban. Madalla.
Assalamu.
Masu kallon mu, fatan kun bibi shirin tun daga farko har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance rukuni bayan rukuni, inda a daidai nan za mu dakata a yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu ne wato Sheikh Kuzaima Sama'ila Ismaila Idris Binu Zakariya, wanda kuma ka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi, da kuma madadin ma'aikatanmu na wannan wato kafa wanda suka taimaka har shirin ya zo kamar yadda kuka gan shi, a madadin bakin ga baki ɗaya wato da ma'aikatan namu, ne Umar Muhammad Gombe ne ke cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.